Ga sarƙa a wuyan shi.
To, ni na mata tunanin wane ne, to amma koma dai wane ne, mu za mu taimake shi.
Yanzu ya zami kenan yaya?
Abin da za a shi ne, na je a samu mashin.
Yanzu ko?
Eh, kawai mu je asibiti.
Gaskiya dan ya galabaita har da Har da wani kulu ma anan din shi ba.
Ya sha wuya. Haba. Ya wahala.
Kai. Har da wani kulu ma anan din shi ba.
Ya wahala. Iso ka samu mashin. Ka zaure?
Eh?
Ka manta muna da Abubakar Sadiq, baban gida Usaini?
Eh?
Ban gane shi ba wallahi.
Dan gida uba ka zaure mana.
Ah, dan Allah?
Na rantse da Allah. Ka manta da irin taimakon da yake matasa da dattijai a wannan garin. Ba dan siyasa bane, ba kowa bane, amma kuma na rantse da Allah irin taimakon da yake yi. Sai ka sha mamaki. Shine taimaka matasa, dattijai, ya ba mata jari, sannan duk abin da ya shafi gyara na anguwa. Ba sai mai magana ba. Irin su gyaran wuta in ta lalace, hanya kwata, duk sai ya gyara. Ko an shirya da kyau.
Mu je, mu je.
Ya mana.
Mu tafi.
Yanzu sai zuwa gobe za ka wuce.
A bari ya huce, ai shi ke kawo rabon wani. Na rantse da Allah ba zan jira gobe ba.
To ni babban gudunmawar da nake so in bada a wannan tafiya shine so nake zama cewa ni ta ɓangaren matasa ina ba da gudunmawa ganin cewa mun je mun ba shawara akan cewa lallai sai ya tsama takara ta kowace irin kujera.
Gaskiya cancanta.
Ka zaure.
Ina zan je ka zaure, wace hanya zan bi?
Ka zaure?
Eh.
Ma yanke zami saboda farin ciki da murna.
Ta ina? Eh.
Ko mota ba za mu hau ba. Za mu yanke mu ta daji. Mai shafe.
Dajin Falgore ko ina ne ma?
Eh?
Magama ko?
Babu lokaci. Mun je shi shirya.
Yaya, fito min da kayana.
Yawa. Eh.
Ina yi gaba.
Yawa.